Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu yau za mu kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi Alfa, musamman ga wanda suke mana complain akan cewa Alfa ɗinsu ba shi da service, ba sa ji, ba a jin su, in sun yi kira baya tafiya da dai sauransu. So kamfanin Alfa sun yi gyare-gyare ƙwarai da gaske, sannan kuma sun yi updating. To kai ma yana da kyau idan kana da amfani da Alfa Caller, ya kamata mu nuna maka hanyoyin da zaka bi wajen sa Alfan ka a dinga jin ka sosai, ka dinga samun service, idan kai ka yi kira ya dinga tafiya, idan an kira ka ma ya dinga zuwa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je mu nuna muku a yanayin yadda suka canza tsarin da kuma updating ɗin da suka yi, da kuma kai ma me za ka yi domin ka dinga samun service yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu je Alfa kai tsaye. Misali, za mu je mu searching ɗin application na Alfa, gashi Alfa Call. Idan muka yi searching, gashi nan zai buɗe mana. Kamar yadda kuke gani, wannan shine interface. Kamar yadda kowa ya sani, idan nan bai sa maka registered ba, ya sa maka koren abun nan, to Alfan ka bai register ba. Wannan kowa ya riga da ya sani. So yanzu kai tsaye a ƙasan nan za mu danna akan abin da ake kira suna my info. Misali, muka clicking zai kawo mu nan. Abin da nake so nuna muku shine a nan gurin za ku ga cewa Alfa version 1.7 ne. Kamar da kuke gani, 1.7 shine version na Alfa. So Alfa yanzu sun yi gyare-gyare, sun ɗauke shi daga 1.7, sun sa masa, sun canza masa version, sannan kuma sun ƙara masa abubuwa na service da inganci, wanda idan ka yi kira za ka dinga ji sosai. Kai ma an kira ka za a dinga jin ka inda kake, musamman ma wanda suke amfani da shi, wanda suke Libya, Sudan, Saudi Arabia, Niger, Kamaru da sauran dai ƙasashe. Duk inda kake a faɗin duniya za ka iya yin amfani da Alpha Caller, wanda idan mutum yana buƙatar ƙarin bayani, ga lambobinmu nan guda biyu, zai iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi guda biyu ko ta hanyar WhatsApp. Sannan kuma bugu da ƙari muna sa kati na shi Alpha ɗin, sannan kuma muna registration na Smile Voice da kuma recharging ga wanda yake buƙata. Yanzu kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda za ku yi, ma'ana gyara Alfan ku domin ku dinga jin service yadda ya kamata. Yanzu za mu je Play Store kai tsaye. So idan muka je Play Store, sai mu searching na Alpha Call, gashi nan a farko ya sa Alpha Call, zai kawo ka nan. So kamar da kuke gani, wannan shine application na Alpha Call a cikin Play Store. Idan ka je kai tsaye, ba nan zaka danna open ba, zaka zo ka danna akan nan gurin ne, ma'ana nan kan logon Alpha kenan, gashi nan ina nuna nan gurin, a nan zaka zo ka danna. Idan ka danna zai kawo ka nan, kun ga zai sa maka me? Update, ma'ana kai updating ɗinsa, so domin sun saka masa sababbin features wanda za su ƙara masa service da kuma inganci. To kai ma idan kana amfani da Alpha, dole ne ka je ka yi wannan updating ɗin domin ka samu abin da kake buƙata na ɓangaren service. To sai ka zo ka danna a nan gurin update, sai kai clicking ka danna kai updating ɗin application ɗinka na Alpha. Kamar da kuke gani, gashi nan mun danna muna updating na shi wannan application mai suna Alpha Call, wanda ake yin amfani da shi wajen kira. Kamar da kuka sani, da application na Alpha Caller yana version 1.8. To yanzu kuma idan ya gama installation, za mu je mu buɗe mu nuna muku yadda version ɗin zai canja da kuma yadda idan ka yi amfani da shi za ka ga akwai bambanci sosai ba kamar da ba. To yanzu bayan ya gama updating, sai mu clicking akan open kamar da kuke gani, gashi nan. So idan muka clicking akan open zai buɗe mana. So idan ya buɗe mana kai tsaye, sai mu je mu nuna muku yanayin tsarin da suka canja da kuma version. Yanzu kun ga ya buɗe mana, gashi. To daga nan gurin sai mu zo mu ƙara danna akan my info. Idan muka clicking akan my info, za mu ga, kun ga da version 1.7 ne, yanzu kuma ya koma version 1.8. Kun ga an ƙara masa ƙarfin version, an ƙara masa service da quality, yadda za ka kira a jika, kuma kai ma a kira ka a jika daren dan kamar da kuka sani. Kamar da nake ƙara gaya muku, mun yi bidiyo a baya wanda in kuka duba channel ɗinmu za ku gan shi, yadda za ka yi rijista ta Alfa dalla dalla tun daga farko har ƙarshe. Mun yi bayani da Hausa, sannan kuma mun ajiye lambar mu. Yanzu ma still gashi nan, ga wasu lambobin nan namu, za ku iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi kamar haka ta hanyar WhatsApp ko kuma wato ainihin ta hanyar kira, duk wanda kuka yi, amma mun fi so ku mana magana ta WhatsApp. Insha Allahu za mu muku responding da kun yi magana. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, muna da charging ɗin Alfa, sannan kuma muna buɗe Smile Voice, shi ma muna recharging ɗinsa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu.